Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Wani Ƙarni. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Wani Ƙarni, kashi na 18. Malam, mun gode, Ubangiji ya biya ka, ya maka sakayya da mafi alkhairin sakayya, wato gidan aljanna. Abinda kai mana ɗin nan ba mu taɓa mantawa da kai, mun gode ƙwarai, cewar Waziri. Kada ku damu, yi kai ne wannan. Duk inda musulmi yake kamata ya rinka taimakon ɗan uwan shi musulmi. Ni da ku duk ƴan uwa ne, da haka Nur matsayin iyata take a gurina, domin mahaifinta amini na ne matuƙa tare muka nemi ilimi da shi, don haka kada ku damu. In Nur ta tashi, kada wanda ya kuskuren yi mata bayanin abin da ya faru da ita a baya. Ku ba ta waɗannan magungunan, ku kiyaye tuna mata rayuwarta ta baya lokacin tana cikin ciwo. Allah ya ba ta lafiya. Ganin kamar ba su lura da halin da mahaifiyarsu ke ciki ba, ya sa Munif saurin riƙo hannun malam, fuskar nan ta haɗe da hawaye. Malam, ka taimaka mana, ka mahaifiyarmu za ta rasa ranta, za su kashe ta malam. Ya ƙarasa maganar hawaye na gudu a fuskar shi. Cike da matuƙar ɓacin rai Waziri ya fara magana. Yi mana shiru, lokacin da ta aikata wannan laifin ta yi tunanin zuwan wannan ranar ne? Ba haka za a yi ba, laifi ne dai ta riga da ta aikata. Yanzu mu duba zuwa ga lafiyarta za mu duba, ba wai abin da ta aikata ba, cewar malam. In dai ni za ni ce a yi ma Kubura magani, to har abada. Kubura ta cuta, ta cuta mani, ta yi nasarar raba mu da ɗan uwanmu. Me take nema a wannan duniyar da bata samu ba da har za ta aikata hakan? Ina ji zamana da Kubura ma ya zo ƙarshe, don haka nas malam ya yi saurin toshe mashi baki. Jin wannan kalma da zai furta ne ya sa su Asad ƙara fashewa da kuka. Haba Mashkur, kada ka bari idan ka ya rufe, kai fa ba yaro ba ne. Me yasa zaka aikata hakan cikin fushi? Ka yi haƙuri, Kubura ta yi darajar ta ci darajar yaranta, kada ka sake ta. Ina mai ƙara baka haƙuri, cewar malam ɗin yana tausan Mashkur. Zafin kuna da Mashkur ke ji ne cikin ran shi, kasa magana ya sai ma wuri ɗaya da ya samu ya zauna, cike da zallan tsanan Kubura. Bangaren ta aka kwashe ta aka wuce da ita. Hajiya Karima kuwa zaune take gefen Sunur da har yanzu bata farka ba. Annu ne ya turo ɗakin, bakin shi ɗauke da sallama. Gaida mahaifiyar tashi yayi tare da sosa ƙiyarsa. Hajiya har yanzu bata tashi ba? Oni Karima, ina ganin rashin ta ido wurin yaran zamani. Ce mani za ka yi matarka ne ka biyo, ko dai ni in tafi ne in barka ka yi jinyar ta ne da kanka? Sosa kansa yayi, a'a Hajiya, gaishe ki na zo yi. Kai dai faɗi gaskiya, matarka za ka ce dai ka zo gani, ba wai ni ba. Ni ka Annur, kana zuwa duba jikin Hajiya Kubura? Yanzu ma daga nan daga can na fito, cewa Annur ɗin. Shigowar su Muniba ce ta katse musu hirar. Hajiya wai har yanzu bata farka ba, cewar Aswad. Anya ko baccin lafiya ne wannan Hajiya? Muniba ta faɗa cike da damuwa. Kun ga ba da son yawan surutu, ina kuka baro Nuzula da Annur ƙarami? Hajiya, suna lambu muka baro su. Murmushi Hajiya ta irin nasu na manya domin ta gano zallar soyayya da ke gudana tsakankanin Nuzula da Annur ɗin. Umurtar su ta da su tafi domin duba Hajiya Kubura. Duk yaran da ake maɗakin ta hakan bai hana wari bugun hancin su Annur ba. Ba shiri suka sanya tafuka hannayensu tare da toshe hancinansu. Kwance take, kafafun nan sun yi hudoji tamkar gidan gafiya, ga wani ruwa kuma mai yauƙi gami da wari yana zuba. Cike da tausayin halin da take ciki ne suka gaishe ta tare da gaisawa da su Munif da ke gefenta. Ga jirgaggen bakinta wanda har yau bai koma daidai ba. Take amsa tare da roƙonsu su yafe mata. Ganin halin da kafafunta suke ciki ne yasa Annur ɗaukar ta tare da nufar asibiti. Gwajin farko da aka tabbatar sai dai aka dace mata kafafu domin sun lallace sun ruɓe. Rubewar da tunda suke basu taɓa ganin jikin bil'adama ya yi ta ba. Da ƙyar aka samu Mashkur ya sanya hannu aka dace mata kafar, domin da farko cewa yi a barta da abinta, ai ita ta ja kanta sakayya take gani. Duka kafafunta biyu an datse, ta koma abin tausayi. Nur ta samu lafiya tamkar ba ita ba, domin yanzu babu wani abu da ke damunta. Soyayya da kulawar Hajiya Karima ke nuna mata tamkar ba ita ce ba ita bace ta nuna mata kiyayya daga farko ba. Wata irin soyayya Annur ke nuna mata domin har yanzu tana ɓangaren Hajiya Karima.
Jikin Hajiya Kubura kau sai godiya, domin har yanzu duk da cire mata kafafun da aka yi, har yau kafar ta ki warkewa. Da an zuba magani za ta jagwale ta caɓe, ga wani waruwari da dungulman kafafun ke yi. In banda zuciyar musulunci babu abin da ke sa Mashkur kula Hajiya Kubura, domin darajar yaran su kaɗai ta sa yake mata ya jiki, shi ma babu jimawa ya fice ya barta. Anur kuwa har yau yayi an ki bashi matar shi, domin cewa akai bikinsa ake haɗawa su duka mazan da kuma mata, yanzu haka shirye-shiryen ake yi. Masarauta ta rikice da hidimar bukukuwa mutum takwas wanda za a ɗaura a rana ɗaya. Anur da Nur, Anur da Nuzla, Munib da Muniba, Asad da Aswad. Wannan biki ya zama abin kwatance ne, domin tun da masarautar take ko bikin mutum biyu ba a taɓa yi lokaci ɗaya ba, sai gashi yau bikin mutum takwas lokaci ɗaya. Ta kowane ɓangare hidima ake haika, in banda ɓangaren Hajiya Kubura da danginta ne kawai ta gama wulakantawa suke hidima cike da farin cikin su. Sun watsar da ita gefe domin ɗaki suka samu suka kumsa ta, suka rufe gudun ma kada ta takura masu. Ita duniya dama duk wanda aka wulaƙanta ganin ka samu ɗaukaka ne, to wata rana reshe ne zai juye da mujiya, domin za ka neme su a lokacin da kai kuma ba ta kai suke ba. Da a ce ta ji tausayin danginta lokacin da take da lafiya, to da yanzu su ne masu jinyarta, masu kula da ita, kuma komi ta zama ba za su taɓa juya mata baya ba. Kasancewar gobe ɗaurin aure, Annur babba duka angwaye da amara yawan mata da su je su gaida Hajiya Kubura. Duhun magariba na farawa suka nufi fat ɗin. Ban kwana suke mata, idanunsu na zub da hawaye. Da ƙyar ta samu ta buɗe bakinta da har yau yake a jirge. "Na gode ma Allah da ya sa ku da na aikata ma wannan mummunan laifin ba ku guje ni ba. Nur, bani da bakin da za ni roƙe ki, amma ba zan gajiya ba. Nur, ki yafe mani, in na mutu da alhakinki azabar yawa za ta mani. Ki gafarta min ko na samu sassaucin kwanciya cikin kabarina." Duk wanda aka kalla a gurin hawaye ne ke bin fuskar shi. "Na yafe miki, mu ma Allah ya yafe man baki ɗaya." Duk abin da ake ƙaramin Annur ya ƙi yafewa, domin cewa yayi ba zai yafe ma wadda ta kashe musu mahaifa ba. A yau ne ɗaruruwan mutane suka shaida ɗaurin auren ɗiyan sarakunan. Biki ne wanda ya amsa sunan shi, domin ya samu halartar manyan mutane da dama ta kowane ɓangare. Gaba ɗaya gidan masarauta ya kacime da bushe-bushen algaita da duk wata busa da ta danganci sarauta. An ci an sha, biki ya ƙayatar, inda aka ci gaba da gabatar da bukukuwan aure na sarauta kamar yadda aka saba. Yau kimanin mako guda kenan ana gudanar da abubuwan al'ada, inda kuma a yau ne za a kai amaran ɗakunansu. Dukushe suke gaban mai martaba yana masu nasiha mai ratsa jiki akan zaman aure. Kuka suke tamkar ransu zai fita, musamman ma Nur da tun da take ba ta taɓa jin kewar mahaifiyarsu ba kamar yau. Hajiya Karima kuwa ji take yi tamkar za a raba ta ne da wani ɓangare na jikinta. Rabuwa da yaranta a rana ɗaya ba ƙaramin abu ba ne ba, duk da dai su ma ɗin duk cikin gidan masarauta za a aje su. An miƙa dukkanin amaren ɗakunan su, sai fatan zaman lafiya kuma. Tun bayan ɗaukar su Nur da wannan jirgi yayi tun bayan ɗaukar su da okay tun bayan ɗaukar su Nur da wannan jirgi yayi, mutanen wannan ƙauye ke cike da zallar baƙin cikin hana su kashe Nur da aka yi. Wata irin cuta ce ta tasamma duk wani arne da ke cikin wannan garin, inda musamman da suka rage kowa ya ta kan shi. Kafin ka ce meye, wannan cutar ta riƙa rinka hanjinsu da ta kama mutum ba jimawa sai gawar shi. Da haka wannan cuta ta karar da kaf mutanen da ke cikin wannan ƙauyen ba tare da sanin kowa ba ma. Daga shi sai yayan shi ya nemi auren wata, sai dai ɗaurin auren mutanen masarautar suka ji. Ciwo ya tsananta, ta azaba kawai ake gana mata a jikinta, ta makance mutuwa akan wannan hali da take ciki. Ta kwammace mutuwa akan wannan halin da take ciki. Ta yi kuka mara amfani lokacin da ta ji yau ake ɗaurin auren Mashkur. Ta yi nadamar abin da ta aikata, yau gashi ya yi aure a lokacin da ita manyanta ga kuma manyanta da kuma wannan ciwon da ke ɗawainiya da ita. Ta san ko ba komai da a ce ta bari an auri Mairo da haka bata faru ba. Rayuwa mai cike da farin ciki da ƙaunar juna ce ake gudanarwa ta kowane ɓangare, inda a hankali ciwo ya ci ƙarfin Kubura. Ga wata ce suka iske cikin ɗaki ta yi mutuwar wulaƙanci.
Na aka yi mata wanka tare da kaita makwancinta inda za ta haɗu da mahaliccinta. Su Munif sun yi kukan rashin mahaifiyarsu tare kuma da yi mata addu'a Ubangiji ya yafe mata kurakuranta. Nauyi ya ƙaru ga Hajiya Karima domin yanzu kaf yaran takwas ita ce uwarsu, ita ce ubansu. Dole ta dage damtsanta wajen tarairayar waɗannan yara da Ubangiji Allah ya mallaka mata. To alhamdulillahi, masha Allah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mani wannan ƙarshen wannan littafin. Ina roƙon Ubangiji kurakuran da na aikata Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, kurakuran da kuma muka yi tuntuɓan harshe da na yi Allah kuma ya yafe mana, ya gafarta mana. Ni Mama Hanifa kuma da na karanto muku wannan littafin nima nike ƙara ban kwana da ku, kuma nike ƙara sanar da ku cewa akwai wani littafi da za mu shiga sabo insha Allahu. Ine muku fatan alkhairi, amma ga kaɗan daga cikin littafin. Ni kake tunanin na je na auri yarinyar da kake so har na tsawon shekara ɗaya? Aure takura ne Farhan Shagari, ko kusa ban kawo kaina aure nan kusa ba. Kai ma za ka ji ne za ka iya da yarinyar duk ta bi ta wani shanye ka sai ka ce wata mayya. Kama daina wannan maganar ko ne fushin da ban taɓa yi maka irinsa ba. Ya faɗa fuskarsa ransa a ɓace ya kuma tare da haɗe ransa. Farhan ya lankwasa kansa yana kuma kallon abokin nasa da idanunsa suka faɗa lokaci ɗaya. Na san Nurina ba ta cikin kalan matan da kake so. Na san ba ajin ka bace ita. Na san kuma baka sha'awar bakan mace. Na san ka, na san tsarin ka, Mr. Aliyu Wazir Galadima. Abokinka za ka yi ma wannan alfarmar. Da zanan na kammala masters ɗina zan dawo gare ka, gare ta mi aure. Na san karatuna shine burin mamina, ni kuma burina shine na mallaki Nur. Zan mallaka wa mami duk wani abin da take so, ni ma kuma za ta bar ni na rayu da wacce nake so. Zan saka Nur makaranta bayan auren ku, ina son kuma Nur ta sami ilimi sosai. Na san ba za ka ci amana ta ba, za ka kula min da Nur fiye ma da yadda za ka kula da ni idan ina kusa da kai. Girgiza kai Aliyu ya shiga yana kuma faɗin, ka haukace Farhan, wallahi ka haukace. Turƙa shi. To masu sauraro, ina fata kuna biye da ni domin jin yadda wannan littafi zai kaya. Sai ku tuntuɓe mu a cikin tashar nan ta Muradin Zuciya TV da zaran mun fara ɗora labarin mai suna Minal Hub. Da fatan za ku bibiye mu domin jin yadda wannan labari zai kasance tsakanin aminai guda biyu. Ni Mama Hanifa nake murna da farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Na gode. To masha Allah. Jama'a duka ina ga bari mu ban kwana a nan kuma, amma kamun mu ban kwana ina mai sake tunasar da ku da wanda bai danna mana subscribe ba da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, comment and share. Kuma a gaskiya akwai matsalar comment. A da dai kuna bakin ƙoƙari, amma a yanzu akwai matsalar comment. Da haka ina fatan za ku gyara domin ni kuma in ji daɗin suburbuɗo maku duk wani labari da na samu. Bisalam.